Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya ta CNG ta baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wa'adin mako guda da ya hanzarta tare da yin nazari game da halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki, musamman ma na Arewa, tare da ɗaukar matakan gaggawa da za su kawo wa 'yan Najeriya sauƙin rayuwa. Ƙungiyar dai ta ce dole ce ta sa ɗaukar wannan mataki sakamakon yadda ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa, musamman tashin farashin kayayyaki a ɗaukacin faɗin ƙasar nan. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin ta Najeriya ta ce lamarin ƙangin da ake fama da shi a Najeriya ya fi ƙamari a yankin arewacin ƙasar nan saboda yanayin da al'ummar yankin ke ciki. Comrade Jamilu Aliyu Charanchi shi ne shugaban ƙungiyar ta CNG, ya shaidawa BBC Hausa cewa Najeriya na tunkarar wani mataki mai haɗari saboda wahalhalun tattalin arziki da hauhawar farashin kayan masarufi da talauci da ya yi wa 'yan ƙasar katutu. Sannan ya ce mutane miliyan 133 a Najeriya na fama da talauci, sannan mutane miliyan 20 ba su da aikin yi ko ma a ce ba su da isasshen aiki. Ya kuma yi kira ga shugaba Bola Tinubu da ya magance tushen dukkan matsalolin da suka haifar da hauhawar farashin mai da ƙarin kuɗin wutar lantarki da na kayan abinci, ga faɗuwar darajar naira da tsadar tafiyar da gwamnati da amincewa da wasu tsare-tsare da ke ƙuntatawa talakawa. Kuma Comrade Charanchi ya yi watsi da shirin ƙara farashin mai don samar da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa, tare da kira ga shugaba Tinubu da ya sallami tawagarsa ta tattalin arziki da kuma ɗauki sabbin hanyoyin da za su magance matsalar tattalin arziki da ke addabar ƙasar. Sannan ya yi Allah wadai da ƙarin kuɗin ruwa da gwamnatin ta yi, wanda ta ce ba komai zai ba sai ƙara jefa tattalin arziki cikin matsala da rage damar samun ayyukan yi.